Haba Jamila, haba Jamila, ya za a yi a ce ina yaban ki sallah amma za ki kasa alola? Ya za a yi ki biye wa Zainab bayan kin riga kin san halinta? Me isa kafin ki aikata hakan baki sanar da ni ba? Idan da a ce abin ya zo da ƙarar kwana ta rasu, me za ki ci kuma me za ki faɗa a kai? Haba Jamila.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni ma ba a san raina ba ne ba. Na yi na yi da ita, amma sai ta nuna kwata-kwata ban damu da ita ba.
Assalamu alaikum. Mama, kun ƙara su ne? Dama na kirawo ki ne na ji cewa kun ƙarasa. Idan kun ƙarasa na ji cewa Allah ya da ku lafiya. To ya jikin nata? Allah sauƙi. Kenan ni zan je asibiti.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la.
Hello? Ok, to ga nan ƙarasowa gida. Mama, ina ganin fa sai dai mu je asibitin da likita na yake. Domin a nan ne za a anshe mu da wuri ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Nan ɗin ma sun duba ta, ɗan Ladi, kuma sun ba ta magani. Gara dai kawai mu wuce gida. Na san dai za ka bi ƙwaƙwafi.
Haka ne mama, amma kuma ni gwara dai a ji hankali na sai ya fi kwanciya.
Amma ɗan Ladi, likitocin nan ba za su yi ƙarya ba. Dan nan ɗin ma manyan likitoci ne a cikin shi.
Duk da dai haka mama, gwara dai mu je, ni hankali na sai ya fi kwanciya. Kin ga wataƙila ma abinda wannan ɗin ya hango, kin ga wancan ɗin ba zai iya hangowa ba. Ba lallai ya hango ba.
To Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace.
Malam, har yanzu baka same shi ba ne?
Har yanzu. Da na buga da farko ma bata shiga ba. Na biyu kuma gashi ta shiga amma kuma ba ɗauka ba.
To, Allah ya sa lafiya.
Amin. Gaskiya babban tashin hankali na anan shine yadda yarinyar nan ta kama hanya ta tafi Nijar ita kadai kuma ba tare da sanin mijinta ba. Wannan wani irin tashin hankali ne irin wannan?
Malam, wannan ba abin mamaki ba ne. Kaɗan daga cikin aikin mata kenan. Musamman ma a wannan lokacin da muke ciki matan yanzu. Yanzu haka kar ka raba ɗaya biyu an tafi bin boka ko malami.
Subhanallah.
Aikin kenan. To ni yanzu ɗan Ladin ma nake jira ya dawo saboda ni al'amarin yarinyar nan gabaki ɗaya ya ishe ni. Tun da ɗan Ladi ya auro yarinyar nan malam, wata biyu gabaki ɗaya ta lalata mai gida. Duk matan sai suka watse. Tafiyar da babu wacce ta dawo a cikinsu. Sai wata ce ta maye gurbinsu.
Subhanallah.
To na gaji.
Amma fa lallai kin yi nazari a gurin nan fa. Gaskiya, amma in haka ne yarinyar nan ta ɓata wayanta.
Zo ki tarwatsa gida, ke da aka rufa miki asiri, kuma sai ki rama da mugunta kenan?
Ai ko dai malam, ta kwa tarwatsa gida kan. Wallahi ta tarwatsa shi. Amma Allah ya fita. Allah zai mana magani insha Allah.
Amin.
Kai, wannan al'amari kar sai inda zaka bullo wa mishi.
Abin bai daɗi ba. Bai yi ba ko musƙala zarata.
Hello yaya.
Hello?
Ya jikin nata?
Jikin nata dai da sauƙi, amma duk da dai ban ganta ba. Dan a yanzu haka likita ne a kanta.
Ko na taho ne?
Dakata, ba sai kin zo ba. Duk halin da ake ciki zan sanar da ki. Insha Allah. Amin amin.
Doctor, ya ake ciki?
Alhaji Ɗanladi, ka biyo ni ofis mu je mu yi magana tsanaki.
Na Allah ya sa dai ba wata matsala ba ce.
Amin Mubarak, matsala kan ai an riga an gamu da ita, sai dai mu ce Allah ya taƙaita.
Amin amin. Allah dai ya bata lafiya.
Amin ya Allah.
Alhaji Ɗanladi, mun yi extensive tests akan matarka. Dama tana da juna biyu ne?
Eh, tana da juna biyu har na tsawon wata 6. Sai dai kuma baya gaba baya baya, ya tsaya a nan yanda yake.
So, ni dai gaskiya based on the test results abinda muka gani shine akwai fetus, wato akwai yaro ya yi maturing wajen sati 15, sannan kuma akwai fibroid a gaban shi wannan yaron. So most likely ni dai abinda na fi tunani kun zata wannan fibroid ɗin a matsayin ɗa ne, amma ba haka ba ne. Saboda yana yawan yi wa mutane haka sai a zata wannan fibroid ko ƙaba da take cikin mace ana ɗaukan shi a matsayin jariri. To amma gaskiya ba haka ba ne. Abinda dai muka gani wannan yaron ne dai a cikinta sai fibroid ɗin. Kuma unfortunately yaron an samu miscarriage, wato an yi ɓarinsa ya fita saboda accident ɗin da aka yi.
Amma doctor, ni ban gane me kake nufi ba. Kana nufin kafin hatsarin nan da matata ta samu, tana da ciki har na tsawon sati 3 kenan?
Ƙwarai.
To don haka ne ina labarin wancan cikin nata?
To wannan ne dai gaskiya ban sani ba. Saboda dai abin da test suke nuna mana fibroid ne. Akwai fibroid sannan kuma akwai fetus, wato ɗan jariri a cikin ita wannan baiwar Allah. So gaskiya wannan fetus ɗin, wannan fibroid ɗin shi kuka zata shi ne jaririn. Dama kamar yadda na gaya maka mutane yana yi musu kamar haka. Ya ba da impression ɗin cewar jariri ne bayan kuma ba jaririn ba ne. Eh.
To yanzu doctor, me abin yi?
Yanzu abin yi shine akwai friend ɗina gynecologist ne. Zan baka address ɗinsa sai ku je da ita. Tunda shi wannan fannin ya laƙanta, zai mata overall body test ya duba ya gani menene yake a ƙasa, menene akwai da kuma yadda za a magance al'amarin. So insha Allah you are in good hands.
To shikenan doctor. Na gode sosai. Amma kuma ya batun lafiyarta?
Ah, ai alhamdulillah lafiyar ta ƙalau. Sai ɗan gurjewa da ɗan bruises da ɗan abin da ba a rasa ba da ɗan tsamin jiki da sauransu, amma lafiyar ta lau. Na mai mata prescribing some analgesic, so insha Allah sai ku je pharmacy ku karɓa. Nan da 'yan kwanaki za ku ga ta wartsake insha Allah.
To masha Allah, masha Allah. Thank you very much.
Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba.
Alai Ɗanladi.
Mubarak.
Ina fata lafiya dai ko? Amma ba wata gagarumin matsala likita ya ƙara gaya ma ba dai.
Wato Mubarak, babu yadda ban yi ba da kan wannan yarinya in nuna mata cewa kada ta yi tafiyar nan. Sannan na nuna mata Mubaraka ni ban amince ta yi wannan tafiyar ba. Amma sai da ta yi, yanzu mai gari ya waya. Mubarak, an ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba. Cikin da take tunani kwantaccen ciki ne a jikinta. Sannan likita ya tabbatar man da cewa tana da juna biyu har na tsawon sati 3. A sanadiyyar wannan tafiyar da ta yi da wannan hatsarin da ta yi Mubarak, cikin ya zube.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ma wannan ba Mubarak. Likita ya tabbatar man da cewa Zainab ba ta tsara samun ciki ba.
Haƙuri, ki haƙuri da ƙaddara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki haƙuri da ƙaddara, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri Zainab. Ya haƙuri.
Sannu.
Sannu Madina.
Yawwa sannu. Yawwa. Ya mai jiki?
A jiki alhamdulillah, jiki ya sauƙi. Amin ya Allah.
Allah ya saka fara.
Amin. Bari mu shiga daga ciki ta ɗan kwanta. Sannu.
Habibi, wai me ke faruwa ne naga kun dawo duk a firgice, kuma har yanzu baka ce min komai ba?
Wallahi, da ba don wani abu ba, da sai na sauwaƙe wa wannan yarinya yau ɗin nan.
Ka yi haƙuri, mu mata duk haka muke.
Madina, a halin yanzu zuciyata cike take fal da nadamar kasancewar Zainab a matsayin matata.
Ni dai ka yi haƙuri, ka mai da komai ba komai ba. Ko me ya faru ya riga da ya faru. Kawai yanzu mu mai da hankali wajen neman lafiyanta. Shi ne kawai.
Wannan ai ba uzuri ba ne Madina. Ke ɗin ba mace ba ce? Ke me yasa ba ki hali irin nata? Yanzu fa ki duba ki gani mai gari ya waya. Ba ma ta san tana da ciki ba. Yanzu gahi cikin ya zube.
Malam.
Alhamdulillah. Na?
An da lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya ka baro su?
Kai. To. Yarinyar nan matar Ɗanladi ta gamu da wata jarrabawa. Ta gamu da ibtila'i mummuna.
Wace irin jarrabawa ce, malam?
Ɗanladi ya gaya min cewa likitoci sun gaya masa cewa ba ta ƙara haihuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ba ƙaramar jarrabawa ba. Yarinya kamar wannan yarinyar a ce ba za ka haihu ba? Ai ba ƙaramar jarrabawa ba ce wannan.
Yarinya kamar wannan?
To. To wai ma malam, me ta je yi Nijar?
Ya za in sani. Amma dai kamar yadda aka faɗa cewar wai ta tafi neman magani da zai tayar mata da kwantaccen cikinta. To kuma wallahu a'lam.
Allah ya shirya mana. Wannan masifa da me ta kama?
Haba, haba, Fatsima, ba daɗi, ba daɗin ji ma.
Habibi, ga abinci na kawo maka.
Madina, ki kwashe abincin nan. Ba na jin cin komai yau.
Habibi, dan Allah ka yi haƙuri. Tun safe baka sa komai a cikinka ba. Tun ɗazu na gama abinci. Na ajiye a dining. Baka zo ka ci ba. Na kwaso na kawo maka. Ka yi haƙuri. Ka tashi ka ci ko kaɗan ne. Ba zan ji daɗi ka kwanta a haka ba. Habibi, ko in haɗa ma tea?
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski, a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ekon Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i akramakallahu shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam, wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki. Idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi. Idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan akawun namba ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masifa ta ciwon jinnu baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo ba ne. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka.
Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai ka ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na baƙin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje, wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu. A take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da baƙin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai. Labarin da zai gai ku kaɗai kuka san shi, sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Sannu Zainab, ya ƙarfin jikin naki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Don Allah Madina, ci za ki haɗa mu. Yunwa nake ji kuma ban saka komai a cikina ba. Ba zan iya cin abincin da kika kawo min ba.
Tom shi kenan.
Ki duba ki gani Jamila. Yanzu abin da kika kin kyauta kenan? Dan me da ta zo ta same ki biki kira ni ko a waya ki sanar da ni ba?
Mama, dan Allah ki yi haƙuri.
Haƙuri kuma na nawa Jamila? Ai haƙuri ya zama dole. Ita ma taurin kanta ne ya jawo mata.
Wallahi mama, babu yanda ban yi da ita ba. Akan babu ruwana sai ta nuna min kamar ba na son ta ne kuma ba na son farin cikinta. Don tana ganin ko da a ce za ta mutu ba ta haihu ba. Ita a ganinta ba zan damu ba saboda gani ina ganin nawa ɗan.
To ai shi kenan, ai gashi ta haɗu da mai santa ko? Ai abin da haƙuri bai bayar ba, rashin shi baya bayarwa.
Baby. Baby, don Allah ka yafe mun abin da ya faru. Na san ban kyauta ba. Ni ma ina jin zafin abin da na yi. Amma ba zan jure wannan hukuncin na juya mun baya ba. Baby, na san ban mana adalci ba. Amma wannan fushin da kake da ni ya yi yawa. Ka duba fa yanzu tsawon sati ɗaya. Ko leƙa ni baka sake ba tun da muka dawo daga asibiti. Shi yasa na fito ina zaman jiranka, duk da ba ƙwarin jikina nake ji ba. Don Allah baby ka yafe mun.
Habibi?
Na'am. Yau abincin nan naki yayi daɗi.
Anya ku yau ɗin nan Madina, na kamar kina so ki gaya min wani abu. Faɗa min menene?
Na ga tun lokacin da Zainab ta yi accident tsawon sati ɗaya kenan, har yanzu baka ce min komai ba. Na san fushi kake yi da Zainab, amma zuwa yanzu ya kamata a ce ka yi haƙuri ka ɗau dangana. Kuma ita ma ka duba halin da take ciki da kuma meye silar faruwan hakan.
Madina, kar ki ƙara sa baki a wannan maganar. Dan ba zan taɓa yafe wa Zainab akan wannan laifin da ta aikata min ba.
To amma
Dakata Madina. Kan na ƙara ji kin yi min magana akan wannan maganar.
Tun da al'amarin nan ya faru Jamila, kowa ya fita harkata. Mama da Baby ba su sake duba ni ba. Duk ciwon da na yi, Baby bai zo ya duba ni ba. Mama matan ranar ba ta sake dawowa ba.
Ai wannan matsalar anti ba ke kaɗai ta shafa ba. Ni ma karan kaina ta shafe ni. Tun lokacin da abin nan ya faru mama ta yi min kaca-kaca, kuma yanzu halin da ake ciki ma ba ta kula ni. Shi ma kansa Abban Hanif daina kula ni yayi, sai daga baya muka zo muka shirya. Wallahi anti na yi nadamar biye miki, kuma na yi nadamar biye wa zuciyana da har ya sa na aikata wannan abun. Yanzu bayan duba kin nan da na zo yi, ina so yaya Ɗanladi ya dawo na ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Saboda na san yanzu yana fushi da ni, ban san da wani ido yake kallo na ba. Wallahi anti na yi nadamar biye wa son zuciyata. Kuma in Allah ya yarda ba zan ƙara yin irin wannan kwatankwacin abin ba. Yanzu anti don Allah ki duba ki ga, wa gari ya waya. Kin tafi neman maganin matsala, amma kuma yanzu kin dawo da wadda ta fita.
Na shiga uku na Jamila. Yanzu ina zan saka rayuwata? A haka rayuwata za ta ƙare? Sai dai na ga yara a hannun wasu?
Assalamu alaikum salam.
Ya ina wuni?
Lafiya ƙalau Jamila. Yaushe kika zo?
Tun ɗazu na zo. Yaya dama na zo na baka haƙuri ne akan abin da ya faru.
Haƙuri kuma? Me kuma ya faru?
Don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Ni ma ban ji daɗin hakan ba. Wallahi Anti Zainab ce ta tilasta min akan lallai lallai sai na faɗa haka. Amma ni ma ba a son raina ba. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Na san ba za ka ƙara yarda da ni ba yanzu.
Kar ki damu Jamila, domin ni ban ƙullace ki ba. Na san wace ce Zainab. Don haka kar ki damu kanki. Babu komai, kin ji?
Na gode yaya.
Ita kuma? Allah ya bata lafiya. Ya Mubarak ɗin?
Yana nan lafiya.
To da Allah in kin je gida, in kin koma gida ki ce masa ina gaishe sa.
Zai ji. Sai an jima.
To sai an jima.
Baby wajenka na zo.
Ina jinki. Allah ya sa dai lafiya.
Na fahimci cewa babu farin ciki a zaman da nake ni da kai a yanzu. Kuma muddin ina cikin gidan nan ba zan taɓa samun farin ciki ba. Da farko zuciyata ta bani na haƙura, na bar wa Madina kai. Sai dai ba zan iya jure rashinka a rayuwata ba. Shi yasa na zo neman wata alfarma a wajenka. Ina so ka raba mana gida ni da Madina. Domin zuciyata tana kishin abin da take gani a cikin gidan nan. Ko da baka da halin nema min wani gidan a halin yanzu, to ka bani izini na koma gidanmu. Har Allah ya hore ka sama min wani gurin.
Zainab, ke yanzu a tunaninki zan raba kan matana ne? To idan ma mafarki ke yi, ki gaggawa farkawa, domin babu raba kan gidana a tsarina. Kar fa ki manta, batun raba gida shine ya kawo ƙarshen aurena da Nadiya. Idan ku har zai kawo ƙarshen aurena da Nadiya, to ke ma zai kawo ƙarshen aurena da ke. Don haka ki zaɓi zama a nan gidan ko kuma a gidanku. Wannan ita ce iyakar maganata da ke.
Tabbas cutar ulcer wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
Ka kira zai mana tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makirci ya kai wannan?
Aiki nake maka ba maula na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu.
Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban man gida.
Ƙarya kake yi Sadiq wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda kuka dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwa ta ba?
Idan baki da labari na, ki je a baki labari. Sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba.
Dakata malama.
Idan baki san ni ba, ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha? Ni ce Zaliha. Nan ba da jimawa ba zan shigo in mamaye nema gidan nan. Idan kai so a yi zaman lafiya sai a yi shi. Idan kuma ba haka ba sai a yi uwar watsi.
Iya labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu samu mu kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga, sai na ga alert kenan.
A tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Kun gane wannan fuskar? Ban da wata alaka da ke.
Kada ku kafawa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya.
Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai a wurina, na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Muna ɗinki da wannan.
Ya ma alƙawarin aure zai auren, daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassara mata kamar.
Ka dalla gafara, ka manta tijara ta.
Ke tallaki min shiru.
Ha ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart, a bar wannan ma.
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi ya aure ni.
Zan maki aiki, amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Tunda nasarar ta wuce, dole ne alhakin ma in karɓa malam.
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel?
Wa kika yi saving number sa da wannan suna?
Wannan saving ɗin wallahi duk sharrin baban yawa ne, ni ka san ban iya Hausa ba.
Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi?
Ciniki ya fada, na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?